Matasa, tsakaninmu da Nijar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Tun shekara ɗaruruwa da suka wuce ko sama da shekara 500 ko 600. Kada a zo a yi amfani da siyasa ko wasu shugabanni wanda idan yau shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yau shine shugaban ƙasa na mulkin soja, to gobe ƙila demokuraɗiyya ake yi, wani ne ba shi ba ne. Sannan idan yau shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa, ta iya gobe wani ne ya zama shugaban ƙasa. Don haka su sun tafi, ƙila suna raye, ƙila ba sa raye, sun ban mu. Idan sun ban mu cikin rarrabuwar kai da rigingimu tsakaninmu da 'yan uwanmu na harkar cinikayya, na harkar addini da sauran abubuwa, to wannan rigima Allah kaɗai ya san ranar da za ta ƙare. Don haka kada 'yan siyasa, 'yan uwanmu, matsayina na ɗan siyasa, su zo su raba kawunanmu a hirɗinmu matasa. Wannan zage-zage na social media a daina yin shi. Sannan kaman shi ɗan uwa Dauda Kahutu Rarara, matsayin shi na mawaƙi kuma ɗan ƙasa wanda yana da damar ya faɗi albarkacin bakin shi, ba laifi ba ne dan ya fito ya kare wanda yake so. Amma laifin ni ɗan gyaran da zan bashi shawara, akwai daraja da Allah ya mashi da ɗaukaka wanda ba kowa Allah ya yi ma irin ta ba, wanda Allah ya ba baiwa ta siffa, ta hikima, da waƙa, sannan kuma ta shiga ko ina na jama'a. To ya kamata ya riƙe wannan matsayin. Akwai maganganun da ba shi ya kamata ya yi ba, yakan iya sawa a yi, yakan turo mashawarta manyan mutane su zo su yi magana a wannan ɓangare. Yawan magana komai lafiya ƙalau ma, islamically ma akan samu kurakurai da dama in ka cika yawan magana. To akwai mabiyan shi da abun baya masu daɗi. Ni ɗan jam'iyyar PDP ne, ba kuma siyasa muke a nan ba. Magana muke yi ta shawara, magana muke ta ƙa'ida, magana muke yi ta abin da ya dace. Ƙima ce da daraja. Kullum ƙarin masoya ya fi ƙara tallata ko yawaita maƙiya. Yin magana Rarara guda ɗaya ko biyu takan ƙara jawo mashi wanda ma suke son shi su ƙara ƙin son shi, ya jawo ƙiyayya. Sannan mabiyan shi ko da ba za su iya gaya mashi gaskiya ba, abin baya masa daɗi, Malam Jani. To ya kamata ya riƙe wannan girma da Allah Subhanahu wataala ya bashi, ya rage irin shiga irin waɗannan abubuwan, domin yanayin rayuwar gaba ake ji. Idan su ne yau a gwamnati, wata rana ba kuma su ba ne ba. Akwai inda za ka yi magana da in dama ta zo nan gaba babu gwamnatin taku, ka je wurin ka yi ta'aziyya ko jaje ma kana kunyan idanun wasu mutane. Yadda nake fahimta tsakanin shi da al'ummar Nijar akwai girmamawa, akwai zumunci, akwai waƙoƙi, akwai bukukuwa. To ko dan wasu al'ummar ƙasar, sannan shi shugaban ƙasar Nijar na yanzu ta hanyar da ya karɓi mulki ba tsari ba ne da doka ta yarda da shi, amma shekaru irin nasa da Allah Subhanahu wataala ya bashi da muƙami da ilimin da Allah ya bashi, ko dan wannan ya kamata a daraja wannan shekarun nasa, a san irin maganganun da ya kamata a gaya mashi, domin shugaba ne. Ko da a shirin fim ne aka ce ga shugaba, to za ka ga kimar da ake bashi da girman ba ƙarami ba ne, Malam Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.